ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ‘yan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innama shifa'ul iyyi su'al. Wasallama yana cewa warakar mara sani shine yayi tambaya. Innama shifa'ul iyyi su'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace alam, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace lima lam yas'alu idh lam ya'lamu, innama shifa'ul iyyi su'al. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace me yasa ba su yi tambaya ba lokacin da ba su da ilimi kan abubuwa? Me yasa ba su tambayi mai ilimi kan abun ba? Innama shifa'ul iyyi su'al, warakar mara sani shine yayi tambaya, ya tambayi kuma wanda ya sani zai samu amsar tambayoyinsa. To bisa ga wannan hadisi, wannan sufi ya kyauta da ya turo da waɗannan tambayoyi guda shida. Ya kyauta sosai, kuma kun ga ya yi aiki da hadisi, innama shifa'ul iyyi su'al. Jahili da yake fama da wato rashin lafiya ko matsala ta ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce warakarsa ita ce yayi tambaya. To wannan bawan Allah ya yi tambaya har guda shida, ya ce yana aika tambaya guda shida zuwa ga Wahabiyya. Tambayoyi guda shida zuwa ga Wahabiyya. To, babu wata ƙungiya cikin addini da ake kiranta da suna Wahabiyya. Idan kana nufin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, da shi ne kake kiran Ahlus Sunna da Wahabiyya, to Ahlus Sunna ba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab suke bi ido rufe ba. Yanda aka faɗa cikin littattafan shehunanku, muridi ya bi shehinsa ido rufe. Ba haka Ahlus Sunna suke wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ba. Ahlus Sunna suna bin sa cikin abin da ya ɗora su akan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ba da hujja, ya ba da dalili ƙwaƙƙwara, ingantacce, tabbatacce, ya nuna abin da yake faɗa, wannan dalilin ya nuna abin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake faɗa. Wannan ita ce maganar da Ahlus Sunna suke karɓa cikin maganganun Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Allah ya sa ka fahimce ni. To, ka ci gaba da kiran mu Wahabiyya ko ka kira mu duk da sunan da ka ga dama. Almuhim, za mu amsa maka waɗannan tambayoyi naka guda shida. Za mu amsa maka waɗannan tambayoyi naka guda shida. Na ce kashi na farko don ina tunanin ba za mu iya gamawa lokaci guda ba, saboda za mu buƙaci karanto wasu hujjoji da wasu dalilai daga cikin littattafan Ahlus Sunna da kuma littattafan sufaye. To wannan shi yasa na rubuta kashi na ɗaya. Ina nufin mai yiwuwa akwai kashi na biyu gobe kenan idan ba mu samu kammalawa ba. Amma idan muka samu kammalawa shi kenan. Tambaya ta farko, wannan yaro da ake kira da suna Abul Fatahi, Abul Fatahi daga Bauchi, ɗaliban Ɗahiru Bauchi. Yaro ne sananne a social media saboda wato yanda yake girba ashariya da tsinuwa ga malamai na musulunci, hakan yasa ya shahara a social media. Yakan buɗe baki ya yi ɓarin magana, ya yi ɓarin zance, wanda duk mai hankali zai mamakin ya aka yi wannan yaro yake zarar zance irin wannan zara. To, amma duk ba wannan muke magana ba. Abul Fatahi Ka kyauta da kai waɗannan tambayoyi guda shida. Ka kyauta da kai waɗannan tambayoyi guda shida, kuma kai tsaye za mu baka amsa mai gamsarwa da yardar Allah da taimakon Allah. Za ka yi mamaki, kuma zan maka wani baƙin albishir. Kaga yau ɗin nan da nake magana, 10 ga watan Rabi'u Sani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1444, 5 ga watan 11 2022, dan tarihi ya riƙe wannan maganar tawa. Daga yau ɗin nan da nake magana da kai, Abul Fatahi, zan sa ƙafar wando ɗaya da kai. Zan sa ƙafar wando ɗaya da kai wacce ban taɓa yi wa wani mahaluki ba a faɗin ƙasar nan.
To, abin mamaki. Wai wannan bawan Allah Baffa Hotoro nan fa ni na je na turke shi. Na turke shi, ni ban je da littafi ma ba. Illa a wurin shi take a ran littafi irin ƙaryayyaki da ainihin ƙage, wai yake cewa wai zai sa kafar wando ɗaya da Sheikh Abdul Fatih Assani. To kai Baffa Hotoro ne irin kafar wando zaka sa mutumin da ya girme ka a ilimi, mutumin da ya girme ka a bahasi bincike, mutumin da ya riga ka farawa. Na farko ya girme ka a ilimi, na biyu ya girme ka a bahasi, sannan ya riga ka farawa. To ya za ka haɗa kanka da shi? In ka sa kafar wando ɗaya da shi, shi bai ma san kana yi ba. Wallahi Abdul Fatih Assani bai san kana yi ba, kuma ba zai kula ka ba. Ba zai kula ka ba. Eh, abin da kuke lizimta wa mutane ne, in an lizimta muku sai ku rinka jin haushi. To ni ma na sa kafar wando ɗaya da kai, ni har da riga ma, tunda na yi takanas ta Kano na tashi na je na turke ka, kuma na tsare ka, kuma na ci galaba a kanka. Tunda bayan washe gari ka gani ban zo na tara, ban zo na zauna na ƙara wani ɗauraya wai a ce abin da muka tattauna ban samu gamsuwa ba. Har yanzu ni ban yi wani ɗauraya akan karatu na da ni da kai ba. Amma ka kai saboda abin da kake tunanin za ka yi min baka samu ba, duk da ƙaryar da kuka sharara na cewa wai ni na zo ina wakiltan ainihin Tijjanawa a duniya, na zo ina wakiltar su, kuka sharara ƙarya, kuna tunanin kun faɗa haka in kun yi galaba a kaina za ku ce kun yi galaba ga Tijjaniya. Sai gashi kuma abin dai ba haka ba ne. Kai ma ka bi karatun, ka tabbatar da na maka, na baka wuta sosai, ka sha wuta a wurina, ka tabbatar da wannan. To saboda haka wani irin kafin wando zaka sa da Sheikh Abdul Fatih Assani? In ka sa kafin wando dai ɗaya da shi dai zage-zage ne, shi ne duk ɗabi'arka. Shi yasa lokacin da ka zo kai ta zagin Shehu Ibrahim kana kiran shi da wannan sunan, ban kula ka ba. Saboda ba inda za kare yana haushi, kai ma ka biye mai ka zama kare. To saboda hakan nan, daga cikin abubuwan da zan maka tahaddi, akwai maganar da kai ka ce wai mu sufaye mu ne asalin 'yan ta'adda. Mu sufaye daga cikin mu aka fitar da 'yan ta'adda irin 'yan Boko Haram, irin 'yan Ikiwan, kuma ka ce a kawo maka ko littafi ɗaya wanda ya tabbatar da malaman ku suna ba da umarni da a kashe musulmai. Kai ka ce wannan magana. To a farko ga littafin da zan fara ɗaga maka, gashi, Ibn Taymiyya wa Dima'ul Mubtadi'a min al-Muslimin. Ibn Taymiyya da jinin 'yan bid'a. In aka ce mutum ɗan bid'a ne, Ibn Taymiyya ya yadda a kashe shi. Ibn Taymiyya ya yadda a kashe Kawarijawa. Ibn Taymiyya ya yadda a kashe Rafidawa. Ibn Taymiyya ya yadda a kashe sufaye. Har mu Ibn Taymiyya ya yadda a kashe mu. Ya yadda a kashe musulmai Ibn Taymiyya. Idan ka duba cikin wannan littafi gashi na Salman al-Umairi, kadi malami ne a Jami'atu Ummul Qura, shi wannan littafin. Ban da shi, amma na ansa na je na yi photocopy, kun gan shi nan. Kun ga littafin gashi kuna kallo, kai ma ka duba ka gani. Na ansa na je na yi photocopy tun daban da littafin. Wanda ya littafin sunan shi Salman al-Umairi, shine kuma yana Jami'atu Ummul Qura, jami'a ta nan garin ainihin Saudi Arabia. An gane ko? To saboda haka lallai ilalla Ibn Taymiyyah ya tabbatar da a kashe musulmai. Aqidar ku ce, duk da na so sai mun kawo gaban, amma kawun mu kawo gaban na fara alighting ɗin karatun ne, saboda an jima zan zo zan yi maka raddi bita bayan bita insha Allahu rabbi, wanda duk nukudar da kai magana sai na zo na tattauna akan ta, kuma insha Allahu rabbi sai ne maka raddi akai. Da farko ƴan uwa kun
Za ka yi mamaki, ka jawo kanka bala'i.
Da farko ƴan uwa kun saurara a wurin Baffa Hotoro inda yake cewa lallai ilalla su ba wani littafin malaminsu da ya halatta jinin musulmi. To gashi a wannan littafin, ka duba ka ji abin da malam yake cewa, kuma shi ma wannan malamin ba wahabiye ne, a jami'ar Makka ma yake, ba sufi ba ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne. Yace lallai Ibn Taymiyya, anna Ibn Taymiyya yujawwizu qatl al-mubtadi.
Li'ajli bid'atihi. Ibn Taymiyya yana ainihin halatta kashe ɗan biɗa saboda biɗar da yake. Bayan Baffa Hotoro ya kawo wata magana, yake cewa mu la nukaffiru ahadan bi zambin, dan mutum yayi zunubi ko ya biɗa ba ma kafirta shi, ballantana ma halatta jinin shi. To gashi Ibn Taymiyya yana halatta jinin musulmi saboda ya aikata wani abu na biɗa. Mai biɗa in yayi aikin banza ne, aje ta ake yi, amma ba inda aka ce a kashe shi. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddu, shine abin da Annabi ya faɗa. Ina ne Annabi ya ce a kashe dan biɗa? Gara Kawarijawa wanda siffofinsu ya fito daga bakin manzo Allah sallallahu, wanda kuma siffan nan ya kare ga baki ɗaya a gare ku ne. Kawarijawa, ku ne Kawarijawa, siffan a gaba gabaki ɗaya akan ku ta ƙare, kamar yadda ainihin Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo a cikin wannan littafin Kitabur Rad alal Akhna'i, Kitabun Radd alal Akhna'i na Ibn Taymiyyah. Gashi ya kawo a cikin wannan littafi siffan ku na Hawarijawa. Ga inda Ibn Taymiyyah, in ka duba shafi na 160 da ainihin bakwai, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa albid'atu, ita biɗa, ahabbu ila Iblis, ita tafi soyuwa ga Iblis, min al-ma'asiya, daga ainihin saban Allah. Li'anna al-ma'asiyata, domin saban Allah, qad yutabu minha, ana in kai saban Allah, in ka tuba ana ansa. Wal bid'atu la yutabu minha, amma biɗa in kai ba a tuba. Wai an samu wannan magana daga Imam Sauri, Sufyan Sauri. Ka duba ka gani, saboda kiyayya haka suke koro su yaƙi, suna cewa yan biɗa, yan biɗa, har su kai wurin da za su halatta kashe musulmai. Duk masu yaƙin musulmai a duniya, in Boko Haram, ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. Kuma wallahi da hukuncin Ibn Taymiyyah suke amfani suke kashe mutane. Kuma gashi a cikin littafin zan tabbatar muku da cewa Ibn Taymiyyah shi ya halatta jinin musulmai. Kowa ka samu ka kashe ba musulmi ba ne, Ibn Taymiyyah ne, kuma kowa ya sani. To bari ku ji abin da Ibn Taymiyyah ya kawo da kanshi, siffan na ainihin kakannin shi da malaman shi. Sai ya ce wa qad kana ala ahadin nabi, hakika ya kasance a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, rajulun yashribul kamra, wani mutumi yana shan giya, yuqalu lahu Abdullah, ana kiran mutumin Abdullah, wa kana yulaqabu Himaran, ana kiransu kuma Himar. Fala anahu rajulun, sai wani mutum ya tsine mai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce dan yana shan giya ku daina tsine mai, la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, kada ku tsine mai, ai yana son Allah da manzon Allah. Kaga san annabi zai da san Allah da manzon Allah zai iya kwatan shi daga shan giyar da yake kenan. Yasa muke gaya muku musu annabi, san annabi yafi ibada. Duk ibadan ka in ba san annabi ya zama aikin banza, wallahi tallahi aikin banza. Walamma ata Zulkuwaisara, lokacin da Zulkuwaisara ya zo, Attaimi, dan garin su Ibnu Taymiyya, eh, tunda an ce Attaimi dan garin su Ibnu Taymiyya, eh, dan uwan Ibnu Taymiyya, an gane ko? Eh, yadda shi Ibnu Taymiyya dan Damash ne, dan Harran, to amma kaga sunan ya zo Attaimi Ibnu Taymiyya, kaga oga ne da ɗalibansa ko? Malam Kamilu, ko ba haka ba ne? Malam Salisu, ba haka ba ne? Oga ne da ɗalibansa, Ibnu Taymiyya, Zulkuwaisara At-Taimi.
Tabbas.
Dama akwai Zulkhuwaisira Al-Madani, akwai Zulkhuwaisira At-Taimi. To shi Zulkhuwaisira At-Taimi shine manafikin babban mai gidan Ibnu Taymiyya. Babban mai gidan Ibnu Taymiyya. Lokacin da mai gidan Ibnu Taymiyya ya zo mai suna Zulkhuwaisira, an gane ko? Da ya zo, wa huwa rajulun nati'ul jabin, mutum ne mai shimfiɗaɗɗen goshi, mai ƙaton goshi, ga'irul ainaini, mai sutu-sutun idanuwa, lubu-lubun idanuwa, kassal liyati, mai dogon gemu. Dan Allah, wannan siffan wata ke siffanta? Wallahi Wahabiyawa. Haka ne? Wa qala, sai ce ya Muhammad, ya Rasulullah, i'dil, kai adalci, kai ba mai adalci ba ne. Yadda dai su Wahabiyawa suke kallon annabi, su kira sunan shi ba girmamawa, sunan annabi ba kowa ba ne, annabi ba mutum mutum ne kaman kowa, ba bakin komai yake ba. To haka su wa'innan kakan Ibnu Taymiyya na farko ya fara, sunan shi Zulkhuwaisira, yace ya Muhammad i'dil. Sai manzo Allah ya ce ya Muhammad i'dil fa innaka lam ta'dil. Ya Rasulullah, kai adalci, ba kai adalci ba. Annabi ya zo yana raba ganima, kun san raban annabi irin raban Allah ne. Wa alamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli. In ya ga ma za a ba wannan tumaki guda 100, a ba wannan ƙwaya ɗaya, haka Allah ya ce a raba. To da aka ba Zulkhuwaisira nashi dan kaɗan, sai ya ce manzo Allah ya adalci, i'dil, annabi kai adalci. Fa arada ba'du as-sahabati qatlahu, wasu shashin sahabbai sai suka yi nufin kashe Zulkhuwaisira. Fa qala annabi, sai annabi ya ce da'hu, ku ƙyale shi, fa innahu yakhruju min di'di'i haza, zai fito a cikin tsatson wannan mutumin qaumun, wasu mutane, ya haƙiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku in ya ga sallan su sai ya rin tashi sallan. Malam Kamilu, wannan hadisin da wake kama?
Da Wahabiyawa 'yan Izala.
Da Wahabiyawa 'yan Izala. Malam Salisu, da wa yake kama?
Da Wahabiyawa 'yan Izala.
Da Wahabiyawa 'yan Izala. Wa siyamahu ma'a siyamihim, in kaga yadda suke azumi sai ka rena naka. Wa qira'atuhu ma'a qira'atihim, in ya karatu da daɗin murya sai ka rena naka karatun, kana ganin naka na 'yan ƙauye ne. Ya qara'una alqur'ana, annabi ce suna karanta Qur'ani amma la yujawizu hanajirahum, bai wuce makogoron su ba. Yamraquna min al-islam, suna fita daga musulunci, kama yamruqu sahu min ar-ramiya, kamar yadda mashi yake fita daga cikin baka, kamar yadda mashi yake fita daga cikin kwarinsa in an sa an harba, to haka suke fita daga addini. Waye siffanta su? Ibn Taymiyyah. An gane ko? Sai ya ci gaba da cewa fa haza al-abidu az-zahiru ibada, wannan kaga mutum ne wanda yake a bayyane yana bayyana ibada. Wa huwa wa man ittaba'ahu, shi da wanda suka bi shi, lama kalabu sunnata rasul, duk da sun saba ma sunnan manzon Allah, wastahallu dima'a man lam yuwafiquhum ala bid'atihim, suna halatta jinin wanda bai dace da su akan bid'an su ba, akan hanyar su ba. Kaga suna halatta jinin duk wanda yanzu waye suke halatta jinin musulman da ba sa tare da su? Wahabiyawa. Baffa Hotoro, gashi a littafin Ibn Taymiyyah, gashi gashi. Ku ne masu kashe duk wanda kuke halatta jinin wanda bai tare da ku. Boko Haram daga ina ta fito? Muhammadu Yusuf dawa da Muhammadu Yusuf da shi wanda yake da suna wanda ya mutu ne, ya sunan shi ne?
Jafar.
Shekau. Da Shekau. Sai sun daga littafin Ibn Taymiyyah sun karanta suke yanka mutum. Wallahi malaman Saudiya, ku kona littattafan Ibn Taymiyyah ana son zaman lafiya, ana son ta'addanci ya kare. Wallahi ba kona littattafan Ibn Taymiyyah ba, wallahi ta'addanci ba zai kare ba a duniya. To bari ka ji mu gaya maka, ya kai Baffa Hotoro, ya kai Baffa Hotoro. Kuma ina nan zuwa kan daman ku yan madakila ko? To ga wannan littafin, littafin malamin ku ne wannan, zindiƙin Rabi'ul Madkhali. Eh, mai gidanka zindiki Rabi'ul Madkhali, malamin ka zindiki Rabi'ul Madkhali, ga littafin sa Manhajul Anbiya fi Da'awati ila Allah, gashi na Rabi'ul Madkhali. Ba dai ka iya ɗauko littafin malaman mu kana tsine musu ba, to ga malamin naka da kake ji da shi. Daman ku ƴan madakila, akwai ƴan madakila, akwai ƴan sururiya ko? To ga zindiki Rabi'ul Madkhali, zindiki, shi ma zan karanto zindiƙancin shi a cikin wannan littafin Baffa Hotoro. Eh, zan karanto zindiƙancin shi. Malaman ku zindiƙai ne, zindiƙai, matsiyata, fajirai, ƴan wuta. Eh, saboda haka nan ga abin da ya tabbatar mana da cewa Ibn Taymiyyah ya halatta jinin musulmai. Inna fikra Ibn Taymiyyah, lalle tunanin Ibn Taymiyyah khadir. Wallahi tunanin Ibn Taymiyyah tunani ne mai hatsari. Ka ji fa Wahabi dan uwan shi yake faɗan gaskiya akan Ibn Taymiyyah. Ba Wahabi muhadir a Ummul Qura alal ummati, tunanin Ibn Taymiyyah mai hatsari ne akan al'umma, li annahu, domin Ibn Taymiyyah, ala dariqati Ibn Taymiyyah, akan hanyar Ibn Taymiyyah, yajibu alaina an naqtula ulama almuslimin. Ibn Taymiyyah yana koyar da mu mu kashe malaman musulunci, min alfuqaha'i, daga malaman fiqhu, wal mufassirina, da malamai masana tafsirin Qur'ani, wal muhaddisina, da malaman hadisi, li'annahum waqi'una fil biɗa. Me laifin su? Shirka suka yi? A'a, kawai wannan sun aikata biɗa. Baffa Hotoro, jahilin banza, jahili murtakab, ka ce a cikin littattafanku malamanku ba su halatta kashe ainihin musulmi. Gashi kawai saboda an aikata biɗa, kuma biɗa in ka aikata ta mayan maka da ita ake, ko zunubi ba a rubuta maka. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddu, haka Annabi Muhammad ya ce. Ina ka samu a kashe dan biɗa? Gashi Ibnu Taymiya, matsiyaci Ibnu Taymiya ya ce a kashe yan biɗa. Muna lizamta muku irin abin da kuke lizamta mana. Kuna da baki, muna da baki. In ka faɗa baka san me za a miyan maka ba. Eh, gashi Ibnu Taymiya ya halatta jinin musulmai, li'annahum kulluhum waqi'una fil biɗa, domin sau afka cikin biɗa. Wa yajibu alaina qatlu ulama al Azhar Sharif. Ɗalibin ke faɗa ya ce Ibnu Taymiya ya koya musu, ya ce wajibi da su kashe malaman Azhar. Kun san yawa daga cikin malaman Misar ba Wahabiyawa ba ne, 'yan ɗariƙu sun fi yawa a ciki. Da yake magana akan Hasan al-Banna, za mu zo magana akan Hasan al-Banna insha Allah, shi ma za mu zo. Zan ɗauko littafin Hasan al-Banna da kamar yadda ɗauko littafin Rabi'ul Madkhali da shi Sayyid Qutb ɗin da shi Aliyu Qutb, duka ga littafan ai muna da su. Mu ba sai mun duba ainihin me ake cewa ba social media, malam Google. A'a, muna da littafan da dukkan malaman ku suka wallafa. Zan ɗauko kuma zan yi karatu akai. An gane ko? To mu je mu ji abin da fikirar Ibn Taymiyyah wa gairi wa Azhar Sharif wa gairahum min al-mu'asirin, da waɗansu wanda ba ma 'yan Azhar ba, wanda Aka yi musharaka da su a wannan zamanin, li'annahum mubtadi'atun, saboda kawai su in biɗa ne. Ba fa li'annahum mushrikuna ba, li'annahum mubtadi'atun waqi'una bima yujibu istihbat ad-dami. A afka a cikin saboda waqi'una, saboda sun afkar da wani abu da yake halarta jinin su. Ibn Taymiyyah ya halarta ainihin a kashe ainihin menene? A kashe yan biɗa, a kashe musulmi. Koyarwar Ibn Taymiyyah ne kashe menene? Kashe musulmi. Faqad tahaddasa Ibn Taymiyyah, haƙiƙa Ibn Taymiyyah ya tattauna an hazihil qadiyya, a wannan qadiyyar, fi mawadinin adida, a wurare da yawa, min kutubihi, daga cikin littattafansa, wa tanawalaha bil bahsi wan nazri. Ka je ka duba, ka yi bincike, zaka gani fi amakinin shatta, a wurare da dama inda Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa a kashe 'yan biɗa. An gane ko? Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa istihbahatu dami bil biɗa, ya halatta ainihin zubar da jini wanda suke aikata biɗa. Wallazi yadullu ala majmu'i kalamihi, abin da yake nuni a bisa ainihin wannan abubuwan maganganun Ibn Taymiyyah, annal manat al mu'assar indahu fi qadiyati qatl al mubtada' murtakab min salasati umur. Al'amura guda uku wanda yake tabbatar da cewa za a iya kashe ɗan biɗa. Na farko sai ce an takuna al bid'atu mugallaza, idan ɗan biɗa yana yin biɗa mai kauri, mai tsanani, Ibn Taymiyyah ya ce a kashe shi. Wa an yakuna al mubtadi da'iya ila bid'atihi. Na biyu, idan mai yin biɗa yana kira zuwa ga biɗan shi, shi ma za a kashe shi. Wa yas'a fi nashriha, yana tafiya cikin watsata. Wa in kana ghayra da'iya fa innahu la yaqtul. Amma idan ba yana kira zuwa ga biɗan ba, ba a kashe shi. Wa alla yumkin dab'a dararihi anil muslimina illa bil qatl faqat. Idan ba za a iya tunkuɗe wa ɗan biɗa a hana shi aikata biɗan nan ba, ba abin da ya dace da shi sai me? Sai dai a kashe shi. To ga cikin maganganun Ibn Taymiyyah qat'iyyan, wa min maqalatihi allati qarraraha fiha mawqifahu min tilka alqadiyya qawluhu: wa man lam yandafa fasaduhu fil ardi illa bil qatl qutila. Duk wanda ba iya tunkuɗa ɓannarsa a bayan ƙasa sai kashe, sai kisa ne, ko musulmi ne, Ibn Taymiyyah ya ce a kashe shi. Gashi zancen Ibn Taymiyyah ya ce a kashe musulmai, a kashe musulmai. To saboda haka wannan na kuɗaɗe kenan na ɗauka, Baffa Hotoro. Na fara maka raddi akan ka ce a kawo a littafin malamanku inda suka halatta jinin musulmai. To gashi mun kawo, gashi nan mun kawo, sai kuma an jima insha Allah zan maka raddi mai girma. Wassalamu alaikum.